Ba yadda za a yi musulunci ya tabbata ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana tuhumar annabi ne? Annabi zai ba Allah ƙarya ne? Ya ce babu sunna gaba ɗaya? Sabon manzon Allah gaba ɗayan su sama da 100,000 duk sun yadda manzon Allah yayi magana, yayi aiki, sun ruwaito, ka ce wai ƙarya ne. Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, wa'annan magabatan duk makareta ne. Sai wai a Najeriya ne kawai za a samu wasu kaɗai da musulmi duk duniya. Wace irin aƙida ce wannan? In ba ma Najeriya ba da yake ko mutum hauka cewa ya samu biya, ya za a yi wannan aƙida ta samu biya? Har ma ya dinga shiga social media wai yana alfahari, yana ganin wai shi ya iya surutu. A samu wasu jahilai kuma suna cewa wai wannan gaskiya ne. Wani irin toshewar basira ne mutum zai gaskata wannan jahilci? Saboda ka wallahi babu wani wanda wai zai ce wai ya san Qur'ani ko ya iya surutu da zai iya zama gaba da gaba wai iya kare wannan aqida. Wallahi ba wannan ɗan abu ne a fili. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi wata hanya ka ba hanyar mu'minai ba. Wai da Allah an taɓa yin mu'minai kafin in kala kata ko ba taɓa ba? To mu'minan farko sahabbai da tabi'ai sun yi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ka ce babu sunna, to yanzu kana bin wata hanya ce ba ta mu'minai ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ce wallahi ma tawalla, za mu jibanta mai abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu kona shi da wutar jahannam. Musulman farko wanda Allah ya yarda da imanin su, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da akwai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu lokaci ne wallahi da mun kawo ayoyi da dama wanda dan kala kata bai isa ya fassara su ba sai da hadisi. Duk dabarar da zai, wallahi ayar ba za ta fassaru ba sai ya nemi hadisi. Akwai ayoyi da suke tabbatar da cewa akwai wata hanya da hukunci yake tabbata a musulunci namu akwai. Allah ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Yace wawaye cikin mutane za su zo suna cewa me ya juyar da musulmai daga alƙiblar da suke kai da suka daina kallonta, suka dawo suna kallon ainihin Ka'aba. To ka tambayi duk wani dan kalaka to ya fassara ma wannan ayar. In ya ma fassara irin wannan da na yi, sai ka ce wata alƙibla suke kallo kuma suka daina kallo, har wawaye suka ce a me yasa ku canza alƙibla? In ya ce ma a lokacin da suna kallon Baitul Maqdis ne, kace yayi kyau. To a Qur'ani ka ga mun inda Allah ya saukar da aya ya ba manzon Allah umarni ya kalli Baitul Maqdis. Wallahi babu. Amma kuma ya tabbata manzon Allah ya kalli Baitul Maqdis. To manzon Allah shine ya yanke shawara ya kalli Baitul Maqdis ko Allah ne mai wahayi? Allah ne mai. To wannan wahayi sunan shi sunna. Da wahayi na sunna Allah ya ba manzon Allah umarni ya kalli Baitul Maqdis. Wata 16 bayan ya koma Madina, daga baya kuma ya zo a ƙur'anaci kuma ya ce a daina kallon Baitul Maqdis. Kaga yanzu Qur'ani ya tabbatar da musulmi suna kallon Baitul Maqdis, amma kuma babu umarnin a Qur'ani. Ashe akwai umarnin da yake zuwa ta hanyar sunna, wahayi ne za a manzo Allah yayi abu, sai kuma Qur'ani zai ce to yanzu a daina. Ashe kaga wahayi yana tabbata ta hanyar da ba Qur'ani ba kenan ko? Azumin watan Ramadan, Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Allah ce yanzu dai an halatta muku a daren Ramadan da kuke azumi, an halatta muku ku sadu da iyalanku. Bayan an yi magana sai ce amma alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san da kuna yaudarar kanku. Wasu daga cikin sahabbai duk da a farkon al'amari in dare yayi ba a saduwa da mace cikin Ramadan, ce amma wasu sun yi kuskure sun sadu da matarsu, sai ce fataba alaikum, sai ya shi tuba, wa afa ankum, ya muku afuwa, fal'ana bashiruhunna, to yanzu an baku dama ku sadu su. To yanzu tambaya, yanzu ya tabbata kenan Qur'ani ya ishara cewa farkon da aka fara azumin watan Ramadan idan dare yayi ba za ka sadu da iyalanka ba ko? Har wasu sahabbai suka yi laifi, Allah ce an yafe musu ko? Amma shafa mene hukunci. To tambaya ga dan kala kato, wace aya ce a Qur'ani ta tabbatar da wannan hukuncin na haramcin saduwa da iyalai da daddare a Ramadan? Tun daga aya ta mana ishara cewa akwai wani hukunci da kuka saba ma ko har ma ya muku tsanani, ba a saduwa da mace, ba a cin abinci in dare yayi a da.
In dai aka yi sallar isha, to kai da abinci ko mace sai kuma wani daren. Lokacin cin abinci da Ramadan kawai daga magariba zuwa isha'i, babu cin abinci, ba saduwa da iyalai. Sai Allah ya ce to fal'ana bashiruhunna, yanzu kun an yi sauƙi, ku sadu da su. Kuma ka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad. To wannan hukuncin na cewa ba a saduwa da iyalai da daddare cikin azumi, ba a cin abinci bayan sallar isha'i cikin azumi, wace aya ce ta tabbatar da shi? Babu wannan aya. To ta ina ya tabbata? Ta hanyar sunnan manzon Allah. In kuma akwai wata hanya, wata ayar su kawo mana. To ayoyin suna nan a Qur'ani wanda ba za su basu sai da hadisi. Shi sa ina shakka su dai jahilan, jahilan ka basu a jahilai ne, baƙaƙen jahilai, amma ina shakka wayannan malaman ba arna ba ne. Domin duk wanda zai karanta Qur'ani zai tabbatar Qur'ani yana ishara zuwa ga sunnan manzon Allah. To in dai ba arne kafiri ba, ba wanda zai doge akan cewa wai sunna hadisi ƙarya ba ne, bayan Qur'ani ya ishara zuwa ga mene? Hadisi. Kuma manzo Allah dama ya ba mu labari, ya ce yushiku rajul, saura ka dan wani zamani zai ka samu wani mutum muttaki'an ala arikati, ya kishin gida akan kujerarsa. Wani haka maza kun san arika ko irin kushin ɗin nan, to dan kara katan wannan zamanin akan kushin yake zama. Wani sakare da ake ce ma wai musuka ko waye, akan katan kushin yake. Haka manzo Allah ya ce muttaki'an ala arikati, ya kishin gida akan kushin. Ya ce yuhaddathu bi hadithin min hadithi, za a bashi wani hadisi cikin hadisai na, sai ce a mu ba ruwanmu da hadisi, bainana wa bainakum kitabullah, tsakaninmu da ku shine littafin Allah, abin da Qur'ani ya halatta shi za mu halatta, abin da ya haramta shine haram. Manzo Allah ce ala inna ma harrama rasulullah mithlu ma harrama Allah, abin da manzo Allah ya haramta kaman Allah ne ya haramta. Manzo Allah ya ba mu labarin za a same su. Sai dai abin bakin ciki sai ya zama mu 'yan Najeriya mu muke da rabo mafi girma cikin wayannan lalatattu. Domin duk duniya ba inda ka samu wannan aƙidar ta sakarci da yawa kaga ana suna da malaman da suke wa'azi kamar Najeriya. Ni dai ban san ta ko ina ba sai a Najeriya. Allah kiyaye. So ka yan uwa musulmi, wajibi ne mu san wannan, mu ƙara tabbata akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zaka je masallacin zaka suna huɗu ba suna kiran sallah ko saboda rashin kunya. Ai na ku samu cewa ai huɗu ba a kira sallah, ayi sallah, abin kama kama ne. So ina shakkar, ina na yarda cewa akwai jahilai da suke ganin cewa gaskiya ne, amma wallahi ba su da uzuri. Hatta jahilan ba su da uzuri, saboda malamai sun yi bayani, ko ba ka ba ne? Kakan samu uzuri ne sanda ya zama ɓangare ɗaya kawai ka mene ka saurara, amma duk lokacin da malamai suka yi bayani aka yi bayani, to lokacin baka isa ka ce ba Allah wai baka ji ba, wallahi sai Allah ya kona ka. Uzurin kawai da zaka ba su ba za ka kafirta su ba. Amma wa'annan malaman da suke cewa su Qur'ani, wallahi ni ina shakkar musulunci su. Allah kiyaye mu. Muna fata Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.